Mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Gazali Ahmad kamar kullum. Yau kuma kun ji maudu'in da muka zo muku da shi. Da farko zan so in fara bayyana mana idan aka ce kasada a babi na kuɗi, shin me ake nufi? Ka ce kai tsaye kawai yuyuwa na rasa kuɗi a cikin kasuwanci ko a zuba hannun jari saboda abubuwan da za su iya faruwa da ba a san su ba ko kuma na rashin tabbas. Wannan shi ake nufi da kasada. Bari maimaita da wata sigar. Kana da kuɗi, kana kasuwanci da kuɗinka ko kuma ka zuba hannun jari a cikin wani kasuwanci. Wannan kuɗin naka kullum kana jin cewa akwai yiwuwan za ka iya rasa wannan kuɗin. Wannan shi ne kasada da muke magana a kai. Me zai sa ka rasa kuɗin? Abubuwa ne waɗanda za su iya faruwa da ba dole ka hararo su ba, ko kuma ka hararo su, amma ba wai abubuwa ne da ake buƙata ko kuma suna faruwa yau da gobe ba. Abubuwa ne da idan aka samu matsala dai za su iya aukuwa kuma su yi illa, su yi tasiri akan wannan kuɗin. Idan kuma aka ce rasa kuɗi, bai nufin wai gaba ɗaya idan kana da miliyan 1 a cikin kasuwanci, miliyan 1 ɗin nan gaba ɗaya ta salwanta. A'a, ai riba ka je nema da miliyan 1 ɗinka. Da haka kana son miliyan 1 ɗin nan ta zama miliyan 1 da wani abu. In so samu nema ta zama miliyan 2 ko 3 ko 4 ko 5 ma. Haka ne ko? Wannan gaskiya ne. To idan ya zama cewa 50,000 ta ragu a cikin miliyan 1 ɗinka, kaga ka faɗi kenan. Sai dai akwai bambanci tsakanin faɗuwa da kasada. Ita faɗuwa takan iya zuwa sanadin wasu abubuwa waɗanda bayyanannu ne, an san su, an san yanayi na kasuwa. Kasada kuma ta fi ƙarfin faɗuwa. Faɗuwa ce wadda tana girma, za ta iya jijjiga mutum, za ta iya jijjiga wannan dukiyar da mutum ya sa a kasuwancin nan nashi ko kuma a cikin wannan ya zuba hannun jari da wannan dukiyar. Wannan shine abin da ake ce ma kasada a taƙaice. Ina fatar mun fahimta. A tsari na al'ada da ya shafi kuɗi, muna amfani ne da insurance. Amma insurance ba abu ne wanda ya halatta kai tsaye a tsarin da yake a al'adance ba. Don haka a tsari na musulunci akwai buƙatar wasu hanyoyi waɗanda za su samar da maganin wannan kasada, sannan kuma ya zama sun yi daidai da shari'a, sun guje ma duk wani abu ko sun kuɓuta da duk wani abu wanda yake da illa a shari'a. Bayan kuma tsari na insurance, akwai kuma abin da ake ce ma speculation da derivatives. Waɗannan wasu abubuwa ne, wasu dabaru ne wanda a tsari na al'ada shi ma ake amfani da shi wurin maganin ko magance ko shawo kan wannan kasada. Speculation abu ne wanda za ka ce kawai za ka iya fassara shi da kamar caca, wani abu ne da ya kama da caca, domin abu ne wanda ake yi kawai da zato, ba yaƙini, ba tabbas, ba fahimtar, ba wani dalili na takamammen cewa ga yadda kasuwa za ta tafi. Kawai ana yin shi ne akan kirdado, kirdado ma wanda aka yi shi sama ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba ko ƙwaƙƙwaran madogara ba. Su kuma derivatives wasu abubuwa ne da ake siyarwa wanda a zahiri ma dai babu su, amma dai an alaƙanta su ne da wani abu wanda yake akwai shi a zahirance. Akwai kamar abin da ake ce ma futures a trading. Na san duk 'yan crypto da forex sun san futures. Akwai futures, futures hanya ne na derivative. Bayan futures kuma akwai abin da ake ce ma swap, akwai kuma options. Waɗannan duk wasu hanyoyi ne, amma da yawansu ba su halatta ba, kuma maudu'inmu ba akan wannan yake ba. Don haka ba zan cika ku da labari akan waɗannan derivatives ba. Abin dai da ya kamata mu sani shine a al'adance ana amfani da insurance, speculation da derivatives kamar yadda na yi bayani wurin magance wannan kasada. Amma a tsari na musulunci da yawa waɗannan abubuwan ba su halatta ba. Don haka ƙalubalenmu a nan shine mu samar da hanyoyi waɗanda suke daidai da tsarin musulunci, waɗanda kuma za mu yi maganin kasada ko mu rage wannan kasada a kan dukiyoyinmu. Tun da mun ji wannan, na san mai sauraro zai tambaye ni, to ka faɗa mana wani tanadi ne musulunci ya yi ko wani hanyoyi ne da ake amfani da su a tsari na kuɗi, a gudanar da kuɗi a tsari na shari'a?
Zan faɗa muku waɗannan tsare-tsaren gwargwadon abin da Allah ya hore mana na sani, ko kuma gwargwadon abin da muka bincika muka kalato muku. Na farko dai, shi asali a shari'a abin da ake ƙoƙari shine kar ya zama an ɗauki kasada kacokan an maida ita daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare, ba a siyar da kasada, wanda wannan shine tsarin da insurance ya zo da shi. Amma abin da ake buƙata shine ya zama kasadan nan an raba ta daidai, duk wanda yake ya shiga cikin wani kasuwanci ya zama akwai nau'i na kasada da zai iya ɗauka, domin ladar da yake samu tana zuwa ne saboda ya ɗauki wannan kasadar. Da ka riƙe kuɗinka a hannunka ko a banki ko a gida, kuɗinka zai iya zama bai salwanta ba, amma kuma kasadar da ke tattare da wannan shine kuɗinka zai lalace domin zai rage daraja kuma ba zai kawo maka komai ba. Don haka ka zaɓi ka ɗauki kasada duk da cewa ka san idan kai kasuwanci da kuɗin akwai yiwuwar ka rasa wani ya kaso na kuɗinka, amma kuma kawai yiwuwa ce, akwai kuma yiwuwar ka samu riba. Sannan yiwuwar ka samu riba shine asali. Kawai wannan wasu abubuwa ne za su iya faruwa a ce an samu wannan kasada. Don haka ka zaɓi bari ka je kai kasuwanci. Akan wannan kasadar da ka ɗauka ne duk wani lada da kake samu ta hanyar riba ya zama cewa ka cancance shi. To kenan idan za ka ɗauki kasadar gaba ɗaya ka mai da ita hannun wani, to wannan baka cancanci duk wani abu da za ka samu ba. Misalin wannan shine a wurin ba da bashi. Idan zan ɗauki kuɗi in baka bashi, bashi na baka, ban cancanci ka bani ƙwandala ɗaya ba a ƙari, duk abin da za ka ƙara min ya zama kuɗin ruwa. Saboda me? Ni ba kasuwancinka na shiga ba. Abin da nake so, ba na son ɗaukan wata kasada. Kuɗina da na baka ka coka su nake so ka ɗauko ka bani. Da Allah zai jarabce ka, ka ranci kuɗi kai kasuwanci, sai kasuwancin ya samu matsala, to shi wanda ya ranta maka kuɗi rance ya baka, bai da wata kasada a ciki. Kasadar 100% a kanka take. Saboda me? Saboda dama shi bai shiga ciki ba. Wannan dalilin kuma shi ya haramta mishi duk wani abu da za a bashi da zai nema ƙari akan kuɗin da ya bayar bashi, ya zama riba, saboda bai shiga a tsarin kasuwancin ba. Amma da na ɗauki kuɗina na baka ne da yarjejeniyar mai kasuwanci, abin da aka samu ga tsarin da za a raba, tsari na mudaraba kenan, ko kuma ka kawo naka kuɗi na kawo nawa kuɗi, tsari na musharaka. Kun ga a nan mun tattaru a cikin wannan kasada, don haka duk abin da aka samu na amfani ko rashin amfani to tare za mu raba. Wannan shine asalin tsarin wanda shari'a take tafiya a kan shi. Tambayar a nan ita ce, to ya tsarin musulunci ko wani tsari ne daidai da shari'a wanda za a yi amfani da shi wurin magance kasada ko kuma rage wannan kasada? Wannan shine abin da za mu tattauna, amma kafin ma mu tattauna shi, bari mu ji shin menene mahanga ko matsaya na shari'a game da wannan kasada. Na farko dai, ita kasada ba wai haramun ba ce. Ma'ana risk da ake cewa ba haramun ba ne. Duk wani kasuwanci da za ka gudanar yana tattare da nashi kasada. Idan ma ka zaɓi kawai ka aje kuɗinka, shi ma akwai nashi kasada. Misali, idan ka aje kuɗi a gida, akwai yiwuwar za a iya zuwa a sace wannan kuɗin. Akwai yiwuwar gobara, akwai abubuwa da yawa da za su iya faruwa ka rasa kuɗin gaba ɗaya ma. Idan ka aje kuɗinka a banki, kuɗinka na nan, ka san ko wani abu ya samu bankin, akwai inshora da suke da za a dawo maka da kuɗinka, to amma zai ɗauki lokaci kafin a dawo maka da kuɗinka. Bayan haka kuma kuɗinka yana rage daraja, yana rage ƙima saboda matsala ta hauhawar farashi da ake samu, sannan kuma ba wani abu da kuɗin yake janyo maka. Wannan ma kasada ce. Don haka dai kasada akwai ta a ko'ina tattare da kuɗi, kuma kasada ba ita ce matsala ba. Abin da an matsala shine gharar. Idan kasadar ta yawa ya zama akwai ruɗi da yawa, an gina abu ne akan ba wani abu ƙarara, kawai zahirin shi kawai tsabar cinke ne, ba wani abu da zai goya ma wannan tunanin, kawai zato ne ake yi ba tare da wani abu na zahiri ba. Wannan shi abu ne wanda bai daidai ba, kuma shari'a ba ta yarda da shi ba. Haka kuma shari'a ba ta yarda da abin da yake caca ba. Caca mun san tana da kasada sosai. Menene kasadar caca? Akwai yiwuwa 1 bisa 2 na cewa za ka rasa abin da ka saka. Saboda me? Ko dai ka samu ne ko ka rasa, kuma dole sai wani ya samu Dole sai wani ya rasa, ko kuma mu ce dole sai wani ya rasa sannan wani zai samu. Wannan ya zama tsari na caca kenan. To waɗannan su ne abubuwan da shari'a ba ta yadda da su ba. Amma dan dai ita kasada wadda ba ta wuce kima ba, to ba abu ne wanda bai daidai ba, abu ne wanda akwai shi a ko'ina kuma za a iya ɗaukan shi. Bal ma sai ka ɗauke shi in dai har za ka yi kasuwanci, kai ko ma ba za ka yi kasuwanci ba, kamar yadda na ce a baya, kuɗinka yana tattare da wannan tsautsayi da kuma kasada. Babban jigo a nan tsari na shari'a shine shi ita kasada ba wai ana tallata ba ne, ba wai ana cinikinta a siyar ma wani ba ko wani ɓangare ya tunkuɗa duka kasadan shi ya miƙa ma wani ɓangare. A'a, ana rabawa ne idan dai har an yi musharaka cikin wani kasuwanci ko wata hulɗa. Ma'ana wannan ɗaukar kasadan shine ya baka dama ka samu lada ta hanyar riba da za ka iya samu a kasuwanci. Misali, da zan ɗauki kuɗina in ce na baka, wani ya zo a raranci kuɗi a hannuna yana so ya kasuwanci da kuɗin. Ni rance na bashi, idan dai har rance ne a tsakaninmu, to ba zan ɗora mishi ko ƙwandala ba da nake tsammani ya dawo min da shi lokacin da zai dawo da kuɗin. Dalili shine rance na bashi, ni ba wai na shiga cikin kasuwancin ne a yi tare da ni ba, ban ɗauki wata kasada ba. Don haka da tsautsayi zai samu wannan kuɗin ya salwanta, har yau ina bin shi bashi kuma zai dawo min da kuɗi, sai dai abin da ake so in mishi lamuni ko ma in yafe mishi in har zan iya. To amma da kasuwanci muka shiga tare, na ɗauki kasada shi ma ya ɗauki kasada. Idan an samu asara, duka mu mun yi asara. Haka kuma idan an samu riba, za mu raba riba gwargwadon yarjejeniyar da muka yi. Wannan shine jigon kuma shine asalin tsarin da ake tafiya da shi a mahanga ta shari'a akan duk abin da ya shafi kasadar da ke tattare da kuɗi. Yanzu sai mu ji wani dabaru ne ake bi waɗanda ba su kauce ma shari'a ba wurin maganin kasada. Na farko akwai tsari na takaful. Takaful shine tsari na insurance wanda ya daidai da shari'a. Ba zan tsawaita zance a nan ba domin maudu'in da za mu yi na gaba mun yi shi ne kacokan ko za mu yi shi ne kacokan a kan takaful. Za ku ji a wannan maudu'i me ake ce ma takaful ɗin nan, ya yake aiki, sannan wane tsare-tsare ne ke ƙarƙashin shi, me yasa ya fi tsari na al'ada na insurance bayan ma maganar cewa wannan shine daidai da shari'a. Wannan duk bayanan za su zo a shirinmu na gaba. Idan kuna son ku ji wannan shiri, ku ji bayanan nan, to sai ku tare mu a sati da zai zo in Allah ya kai mu. Wannan kenan hanya ta farko, hanya ta takaful. Shi kuma tsari na mudaraba shine ka ɗauka ka iya kasuwanci, kana da lokaci, kana da ƙwarewa, sai dai kash baka da kuɗi a hannunka. To a nan musharaka za mudaraba za ta yi amfani. Inda zai yi amfani shine za ka samu wanda yana da kuɗi yana so kuma yi wannan kasuwanci, sai ya sa kuɗin shi ya zuba hannun, ya zuba jari kenan. Kai kuma sai ka gudanar da wannan kuɗin. Shi shine rabbul mal, kai kuma kai ne mudarab, kai ne mai gudanar da wannan dukiyar, kai ne mai sarrafa dukiya. Idan ka sarrafa ku ka gudanar da kasuwanci, ribar da aka samu sai a raba wannan riban gwargwadon yarjejeniyar da aka yi. Idan kuma aka samu tsautsayi na asara wanda ya tabbata ba sakaci daga wurinka, to wannan mai kuɗi shi zai ɗauki dan wannan asara, domin asarar akan kuɗin take. Dama shi wancan ba kuɗi ne da shi ba, kuma an yi tsarin ne domin a fitar da mutane daga cikin damuwa. Kar ya zama cewa mutum ya ranci kuɗi an samu matsala, yanzu kuma bai da kasuwancin kuma ga bashi a kan shi. Waɗannan idan mun fahimta masu sauraron mu, hanyoyi ne waɗanda suka samar maka da madadi maimakon karɓan bashi na kuɗi, musamman ma in aka ce bashin yana da ruwa, wannan tun farko ya haramta kenan kaza. To ko da ma ba ruwa, maimakon ka karɓi kuɗi, me zai hana ka nemi wanda ke ra'ayin irin wannan kasuwanci? Kuma jama'a, wannan fa yana da alfanu guda biyu. Bayan ya rage maka wannan kasada ta kuɗi, sannan na biyu yana ƙara sa kai himma wurin kasuwancin nan, domin shi wanda ke da kuɗi ko ɗayan wanda ya kawo kuɗin shi, shi ma yanzu zai sa ido akan wannan kasuwancin. Bayan haka kuma akwai yiwuwar kasuwancin zai ƙara haɓaka. Saboda me? Saboda kai mutanen da ka sani waɗanda za ka tallata ma wannan hajar taka daban, Wanda ya sa kuɗin shi shi ma yana da nashi mutane da ya sani daban. Bayan haka kuma la'alla yana da wata ƙwarewa da zai iya kawowa cikin kasuwancin. Saɓanin a ce rantar kuɗi kawai ka yi, idan ka ranci kuɗi, shi mai kuɗi abin da ya sani za ka ba shi kuɗin shi idan wannan wa'adin da kuka yi yarjejeniya ya cika. A kan wannan tsarin ne bankuna na musulunci suka fi bankuna na al'ada nesa ba kusa ba a wurin samar da tasiri na tattalin arziki. Saboda a tsari na bankunan musulunci ba kuɗi suke baka bashi ba, ko dai su samar maka da kaya ne a kan tsari na murabaha, su siyar maka su ɗora maka riba. Ta wannan tsari an baka abin da kake buƙata, a kana da wani abu a zahiri, wata kadara a zahiri wadda gata ko wani abu ya faru za ka iya siyar da ita domin ka mai da wannan kuɗin. Ko kuma ya zama sun shigo ne a matsayin tsari na zuba hannun jari. To a wannan tsari za ka ga cewa damuwarsu a kan ya za a yi wannan kasuwancin naka ya ci gaba, domin sai kasuwancin ya ci gaba ne ya ci ya an samu riba sannan za su amfana. Haka ma duk wanda ke zuba hannun jari a tsari na shari'a, damuwar shi akan kasuwancin ne ba akan kuɗin da ya bayar ba. Saɓanin wanda ya ba da bashin kuɗi, rancen kuɗi, shi damuwar shi kaɗai ita ce kuɗin shi ya za a ya dawo. Me ya samu kasuwancinka sam wannan ba damuwar shi ba ce. Wannan shine dabara ta biyu ta hanyar raba kasada a cikin kasuwanci, yin amfani da musharaka, mudaraba. Wannan kenan. Dabara ta uku kuma shine guje ma duk abin da yake da akan kawai zato ake yin shi, speculation kenan. Duk abin da za ka yi ya zama cewa abu ne wanda yana da kana da wani abu da ka riƙa. Akwai abu a zahirance wanda ka sanya wannan kasuwancin yake, kasuwanci ne na zahiri ka zuba kuɗinka a ciki, ko kuma kadarori ne na zahiri kamar abin da ya shafi filaye ko kuma ginannun abubuwa ko wani abu wanda kana iya ganin shi zaka iya taɓa shi. Wannan hanyar zaka rage ma kanka garari maimakon ka je kana siyan wasu takaddu ne kawai waɗanda aka yi yarjejeniya akan abin da babu mashi, wanda kuma ya siyar maka bai ma mallaki wannan abun ba. Ta hanyar kenan derivatives da ake yi, wannan speculation abu ne wanda dama ya haramta, don haka ya kamata mutum ya guje mishi. Hanya ta huɗu kuma ita ce abin da ake ce ma diversification, raba kafa kenan. Kar ka tattara dukiyarka wuri ɗaya, wannan akwai tsautsayi sosai, domin idan wani haɗari ya faru to ya zai shafi gaba ɗaya dukiyarka ne. Amma idan ya zama cewa kana da kuɗi a nan, kana da kuɗi a can, kana da kuɗi a can, akwai yiwuwar za ka tsira wani wuri. Duk da cewa kuma ba za ka iya ma Allah dubara ba, domin na san wasu za su iya cewa a nan to ana ƙoƙarin yi ma Allah dubara ne. Wannan ba dubara ce kake ƙoƙarin yi ma Allah ba, dan ba kama isa kai haka ba. Duk abin da Allah ya ƙaddarta maka sai ya same ka. To amma kai me kai, wace gudunmawa ka bayar tun da Allah ya baka ilimi, ya maka hikimomi, kuma abin nan da kai bai saba ma shari'a ba? Wannan ita ce tambayar. Kenan wannan raba kafa dabara ce mai kyau wanda za ka yi. Duk abin da ya faru bayan ka yi waɗannan dabaru, to ka fawwala ka al'amarinka dama ga Allah yake. Duk abin da ya faru ya zama kana da tawakkali, ka san cewa kai ka yi riƙo da sabubba da aka sani waɗanda suka yi daidai da shari'a. Duk abin da ya zo ya faru kenan daga Allah ne, ba dabarar ka ba ce. In kyakkyawa kai karɓa, kai murna, ka gode ma Allah. In kuma mummuna sai ka karɓa, ka sayadda cewa daga Allah ne, sannan kai haƙuri. Allah zai baka ladar wannan haƙurin, kuma la'alla zai mai maka ma da abin da ya fi wannan alkhairi a rayuwarka ta gaba. Idan ma hakan bai samu ba, to tabbas a rayuwanka ta lahira, muddin ka yi haƙuri, ka yadda da cewa wannan ƙaddara ce Allah ya kawo maka, to ka huta, za ka rabauta kuma za ka samu ladar wannan haƙurin da ka yi. Daga ƙarshe jama'a, mu san cewa ita kasada tana tare da rayuwa. Komai mutum yake na rayuwa akwai wannan kasadar a ciki. Shi kuma tsari na musulunci ya samar mana da hanya ne wadda za mu bi, wadda za ta samar da adalci a tsakani, ta guje ma abubuwa waɗanda ba daidai ba, domin magance wannan kasada kuma tare da samun amfani Da kuma amfani wanda bai tsaya a kanka ba, ya shafi wasu al'ummar ma baki ɗaya. Duka-duka abin da Allah ya ba mu ikon kawowa kenan a wannan sati. Mai saurare, idan ku ji daɗin wannan shiri, sai mu haɗu da ku a sati na gaba inda za mu tattauna maudu'i guda ɗaya kacokan kan tsari na takaful. Kar ku manta, ku danna mana like, ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yaɗa wannan shiri domin 'yan uwa da abokan arziki su masu amfana. Duka-duka a nan nake yin sallama da ku, sai dai kafin in yi sallamar daga ƙarshe, kar ku manta za ku iya sauraron wannan shiri a manhajojinmu na sauraron sauti na podcast kenan, kamar Apple Podcast, Spotify, YouTube Music da ma dai sauransu. Haka kuma muna a shafukan sada zumunta kamar Instagram, TikTok, Facebook da ma dai sauransu a wannan tasha tamu Al'ummarmu Podcast. Idan kuna da tambaya ko wani tsokaci, mu haɗu a comment section. Ma'assalam.